Kamar yadda masu kallo muke gani a wannan rana ta yau, rana ce wadda tawagar majalisar samarin a masarautar Gwandu Emirate suka haɗu na ƙananan hukumomi guda 10 da ke ƙarƙashin wannan masarautar domin gudanar da zagaye a ƙananan hukumomi guda 10 da muke da su a wannan masarautar, inda suka zo a nan ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo domin ƙaddamar da wannan yekuwar, inda suka fara shiga a sakatariyar ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo. Daga nan suka isa a fadar uban ƙasar Bagudo domin gudanar da wannan yekuwar. Ga kuma yadda wannan yekuwar ta kasance, ku biyo mu sannu a hankali.
Wani ƙoƙari ne da majalisar sarakunan samarin Gwandu ke yi tun inda aka fito a baya, wanda ta yi a ya gabata a lokacin gwamnatoci da suka gabata, tun lokacin gwamnati Sa'idu ta yi, lokacin gwamnati Aliero, haka kuma lokacin wannan gwamnati mai albarka, wato gwamnati Ƙauran Gwandu, shi ma ta fito da tsare-tsare masu albarka zuwa ga matasa da kuma kyautata hulɗa da gwamnati. Babban makasudin wannan ziyarar tamu yau, duk da mun samu akasi, mai girma ciyaman ya kama hanya zai zo, Allah ya kaddara ya kira su Birnin Kebbi gaba ɗaya ciyamomi, wanda shi ne uzurin da ya sa mai girma ciyaman bai halarta gaban mu ba. So babban makasudin haɗuwar mu anan shine domin ƙara jaddada hulɗa tsakanin mu, wato sarakunan samarin Gwandu Emirate, da kuma gwamnatin jihar Kebbi, wadda dama mu 'ya'yanta ne. Alhamdulillahi, kamar yadda muka gani yau mun zo nan rankaɗe da shugabanninmu, wanda jawabi mafi girma zai zo daga wurarensu. Kuma alhamdulillahi, na yi farin ciki, na yi murna cikin bayanai na ga kansulan kansiloli ya iso, wato Kaoje. Haka kuma ga kansila ɗaya daga cikin kansiloli masu mutunci a garinmu, Mai Tambari, shi ma ya iso. Alhamdulillah, ga sun iso wurin nan, waɗanda su ma na san za su ƙara ba mu haske ga wannan taron, da kuma ƙorafe-ƙorafe na matasanmu wanda ana yi tsakani da Allah. Gwamnati ga tana yi sosai, yin ma da take yi shi ya ba mu sha'awar motsi mu ƙara zuwa, saboda an yi, an yi, an yi, to muna kuma buƙatar a ƙara yi, a ƙara yi, a ƙara yi tsakanin da Allah, wanda insha Allah dai sauran jawabai za su biyo a baya. Ina muna fatar alheri.
A makasudin zuwan mu wannan garin ba yau muka saba ba. Wannan zuwa cikin Bagudo, wannan ina ganin yana cikin na uku ko na huɗu. Dama majalisar sarakunan samari ta Bagudo, ta Gwandu, tana ziyara ga local government guda 10 waɗanda ke da uban ƙasa 54 domin ta nuna goyon bayanta ga tahiyar ubanmu
A masu girma sarakunan samarin Gwandu
Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan gwamnoni kuma best governor of the year, wanda insha Allahu by December za a ba shi award nan daga national in Allah yadda, a ƙarƙashin majalisar sarakunan samari ta ƙasa. Mu yi amfani da wannan dama mu fara flag off na wannan yekuwa da kuma nuna goyon bayanmu da murnar cin zaɓen ciyamominmu. Mun zo a wannan gari na Bagudo mu taya mai girma ciyaman da kansil ɗin shi murnar cin zaɓe, saboda wannan gwamnati gwamnatin mu ce. Ba taɓa gwamnati ta matasa irin wannan gwamnati ba, wanda in ma ka dibi kansiloli ga sunan dukkan su babu wanda ya girme mu, duk wa mu ne. Ciyamomi 80% to 90% matasa ne, kwamishinoni matasa, permanent secretaries matasa, 'yan majalisa matasa, gwamnati ta mu. Abinda aka gare mu, wa Allah godiya. Sannan kuma mu roƙi alfarma ga mai girma ciyaman cewa ga wakilin matasa nan, Shugaban matasa na Bagudo, sarkin samarin Bagudo da matasan Bagudo, duk wani abu da za a yi na gwamnati, da Allah zan suna kan gaba, kuma ya zama na gwamnati na neman shawara gare su a matsayinsu na shugabanni na al'umma. Saboda idan aka ce ma wanga shugaba ne na al'umma, yana kusa gare su ƙwarai da gaske, wanda yake yana da vital information da yake iya kawowa in terms of security. Don haka sarakunan samarinmu na uban ƙasa, na hakimai, har na jiba, muna son a samu kyakkyawar hulɗa da su wadda take chairman, DPO, OCSS, DO civil defense suna da communication da su, wanda idan suka ga abu kai tsaye suna iya kiransu su faɗa musu. Wannan shine makasudin mu. Ubangiji Allah da ya tara mu wannan wurin lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Kamar yadda muka faɗa, wannan majalisa an shimfiɗa ta ne bisa ga tsari na shawarwari na uwaye wayanda suka ba mu wannan nauyi da Allah ya aza mana na al'umma. A kowace local government, zan yi misali da Bagudo da na yi ta, duk sauran haka nan nasu. Sai muka yanke hukuncin cewa kowace local government, yawan uwayen ƙasa da ke akwai, wayannan sarakunan samari su zauna su ba da ciyaman ɗinsu, wanda shi ne zai zama cikin majalisar sarakunan samari ta Gwandu as representative na wannan local government. To wannan shi ya qualifying ɗin Alhaji Mustapha Umar Bagudo, aka turo shi wajen sarkin samarin Gwandu a matsayin representative na Bagudo local government. A wannan abin shina cikin abin da ya kawo mu nan, kuma shine makasudi na a jawo mu a jiki, kamar yadda mai magana na baya faɗa, bisa ga irin ƙoƙarin da ake yi, muna son a ƙara.
Muna matuƙar farin ciki da abubuwan da muka ta nema na alheri, addu'a da dottibai da uwaye da shugabanni ana ta yi kowane lokaci na cewa Ubangiji Allah ka ba mu shugaba na gari, Allah ka ba mu shugaba na gari. To jama'a, Allah ya ba mu shugaba na gari. Saboda mu dai mu tun lokacin da aka ba da jihar Kebbi, tun lokacin riƙon sojoji, tsakani da Allah ba mu ga mutum wanda ya taho Allah ya ba mu shi ya samu shugabanci na jihar gaba, ya same shi yake ci gaba da shi da manuhohi na alheri ga mutanen jihar Kebbi. To ba mu taɓa samun gwamna irin Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. To da haka mu nema shugabannin Bagudu ta alheri, sannan da abin da sarkin samarin Bagudu ke faɗa muna irin ci gaban da mutanen yankin ga ke yi, to mune musu fata alheri, a isan muna saƙonmu gare su. Suna yi, muna jin abubuwan da suka yi, motoci suna bai, baburuka suna bai, abubuwan duk da ya dace na alheri muna jin abubuwan da suna kai ga matasanmu. Ubangiji kada Allah ya tsayar nan, a ci gaba da yin haka. Insha Allahu tsaron da ake cewa, da izinin Allah wannan abun zai shigo cikin jihar Kebbi da kuma ƙasar Bagudo in Allah ya
Al'amari na matasa, ba shakka, ba dare ba rana, ko da gayyata ko ba gayyata, idan muka tarar da ita, to insha Allah sai iyaka gare mu. Kira na ga su sarakuna wanda Allah ba sarautar nan, jan kunnen da muke so su ba matasa: wannan waya da kuke gani, Banasare ya yi ta da manufofi daban-daban.
Masu girma sarakunan su.
To mu kada mu yarda wannan manufa tasu su ci mata. Mu yi amfani da wannan manufa mu juyo ta ita don ta zama abin da za ta cece mu. Za ka ga yaro ɗan ƙarami yau ya ci tuwo ya ƙoshi, ya hau midiya yana aibata shugabanni ne, yana cin mutuncinsu. Shi yana ganin kamar ya yi wani abin da zo. Wannan abu ba abin yi ba ne. Mu tsaya mu diba ƙasashen da suka samu ci gaba, kana ganin irin wannan? Amma haka kira sunan shugaba ka zage shi, ka aibata shi, addini ka bai yarda da wannan ba. Matsayin mu muna alfahari mu musulmai ne. Abu.
Wanda aka ce ka yi ma mutum nasiha, idan bai ji ba ka nuna bacin ranka, amma ba inda aka baka dama ka hito ka aibata mutum ko ka ci mutuncin shi. Wannan ba abin yi ba ne. Sarakuna, muna kira gare ku a tsawatar ma matasa. Wannan media, kada mu yarda ta jagorance mu zuwa cikin jahannama.
Muna godiya a madadin ciyaman na Bagudo Local Government. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tunani da kuka yi, da zurfin tunanin da kuka yi na cewa kun zaɓi Bagudo Local Government shine local government na farko wanda za ku ziyarta. A da yake yanayin aiki, a ciyaman ya kuduri cewa ya zan yana nan tare da ku. Da yake yanayin aiki, an kira shi Birnin Kebbi, bai samu isowa nan ba. A madadinsa, gwargwado duk bayanan da aka yi mun jiya, abin da ya danganci gudunmuwa na local government dangane da tafiyan da kuke yi na shugabannin samari, insha Allah Bagudo Local Government tsaye yake ya ga ya tallafa gwargwado domin a cimma manufa abin da ake son a yi. Don haka tunaninku ya yi muna daɗi, ko kuma irin effort da kuke basuwa a naku ɓangare, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatar za ku ci gaba da wannan effort naku. Kuma mu a ɓangaren local government, misali wannan shugaba naku, abin da duk korafi na ɓangaren su ya sanar da local government, a saye muke ba na gudunmuwa domin gudanar da ayyukan da suke na kyawawa ga matasa. Allah ya bamu nasara, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Dangane da insecurity da ake bayani, don Allah ku a cikin matasa akwai informers a cikin matasa da sauransu. Don Allah, inda wani ya ji wani abu, don Allah akwai security vigilante group da sauransu. Don Allah ai ƙoƙari a taimaka ma hukuma ya zan an sani yadda za a ɗau mataki. Kamar yadda DPI bayani, a musan da mu local government da stakeholders namu a Bagudo Local Government ba a yi ƙasa a gwiwa ba, tare da taimako na mai girma gwamna a kan security, ba mu sa wasa ba. Don Allah ku taimaka ma a ƙananan hukumomin da kuke da wasu bayanai da ake iya samu domin mu ci nasarar zaman lafiya a jihar namu.
Daga nan suka isa a fadar uban ƙasar Bagudo domin gudanar da wannan yekuwar. Ga kuma yadda wannan yekuwar ta kasance, ku biyo mu sannu a hankali.
Kamar yadda na samu Bagudo yana ci gaba da yi muku bayanin na abubuwan da sun ka shahi masarautun nan mu, daga majalisar Sarkin Gwandu har zuwa ga masarautun nan naku na yan ƙasar Bagudo. Mun shiryar da abubuwa ne na zuwa faɗakar da matasa abubuwan da suka dace zuwa gare su, abubuwan da sun ka shahi, kamar yadda ya faɗa, inda ba a yi ba a naɗa sarkin samari ba, to muna neman alhorma a yan muna da saƙon waɗanda ba su yi ba a ci gaba da yi gaba ɗaya, saboda muna son mu shigo mu karan mu mu ƙara bisa ga tarbiyoyin da kuka aza mu, mu ci gaba da faɗakar da su abubuwan da sun ka shahi zama na ƙwarai, zama na gari. Abubuwan da suka shahi zama na gari su ne a kwatanta ma mutane illar da matasa suke ciki, wa'yansu na harkar shaye-shaye da zaman gari banza ake cewa. To wa'annan abubuwan su ne muka tashi muka ce za mu taho mu dan ci gaba da faɗakar da matasa. To dai abubuwan dai a gurguje wanda suka kawo mu su ne muka zo mu sanar da ku. Kuma da muka shirya da za mu yi wannan abu, sai muka ce insha Allahu nan Bagudo za mu zo mu fara da game da wannan abu. Shine zuwan munan mu taho mu gabatar da wannan abu.
A alhaƙiƙanin gaskiya, mun gode ƙwarai da gaske da ziyarar da kuka kawo muna, kuma kun nuna kuna da biyayya zuwa ga masarauta. To alhaƙiƙanin gaskiya, abin da kawai nake so in ce a nan shine game da sarkin samari na Bagudo. To gaskiya masarauta ta yi zaɓe na gari ƙwarai da saboda sarkin samari dai wallahi ɗanmu ne, sannan kuma ya nuna mana cewa lallai ya gaji mutunci ƙwarai da gaske.
Saboda tun da aka naɗa shi, irin ayyukan da yake haɗa samari sun kai cikin wannan gari, wallahi ya aika abubuwa ƙwarai da gaske. Saboda hakan ga, sarkin samari, muna godiya ƙwarai da gaske da abin da kake yi. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri, da kuma goyon bayan da kake ba masarauta. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Ko kuma da kuka zo daga nesa, Ubangiji Allah ya kai ku gidajen ku lahiya.